Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Dama na ce in na samu lokaci na faddi zan muku magana. Magana ake akan sayyadan yan iska, sayyadan mu ba. Dama kun zata mutuniyar arziki ce. To dama garin banza ai a farau faran banza yake karewa. An yi magana masu bauta mata, dan ni ban yadda ba yan comment section bauta mata kuke. Wa'annan fararen kayan da aka ce tana shan jini da shi da tuwon madara, to duk ta gama shanye jinin yan comment section. Sai a ce wai ana mata hassada. Ko ina kudan yake bare romo. To ai in ba ku da labari ku tambayi malamai. Ko a cikin iblisai shedan yana taro duk shekara, ko ba ku da labari ne? Aljanu da iblisai da ifritai wanda yake rarraba rarraba su wakilan shi za su zo, zai ɗauko karaga ya ɗora a cikin ruwa. Wane wannan ya ce na sa wane ya sata, wannan ya ce na sa wane ya zina, duk ba zai kalle su ba. Sai ainihin shedanin da zai zo ya ce ni na sa wane ya saki wane, sannan zai ɗauko crown sarauta ya ɗora mishi na mulki, shine babban shedan. To wannan ita ce a daidai lokacin da ake jaje an sace 'ya'yan mutane, an sace ƙannenmu, 'ya'yanmu, an sace su 'yan uwanmu. Yau ki sa a ranki sayyadan 'yan iska, wannan 'ya'yar taki da kike takama da ita, Allah la ya kaddar, ban miki fata ba a ce yau tana cikin 'yan matan nan da aka sace. Dan Allah dan Annabi zaki zo ki kawo wani maudu'i kenan da ke dama. Subhanallah, inda aka ga kin yi shiru to shirin ki ba alkhairi ba ne, akwai abin da zai haifar. Dama tun da kwana 2 ba a ji ki ba, to ni na san akwai tsiyar da zaki ballo. To yanzu saboda ki kaudar da hankalin mutane akan wa'annan 'ya'ya da aka sace shine kuka kirkiro wannan banzan zancen. Wallahi ni na gaji da jin maudu'in ku. Da na tsani mutuwa ta haka na tsani jin issue, saboda duk wanda ya goya muku baya, na rantse da Allah tsohon munafiki ne. Ina mai tare miki faɗan yar gidan Baba Hamisu Gurgu? Naga tun da Hamisu Gurgu ya rasu kin kasa zuwa ki mata gaisuwa, ga baki ga hanci, sai kin zuwa ɗauki kayan kamsariyar yaren a kai miki, kina yaƙe baki ga mai uwar ɗaki. To kuma ga ubanta ya rasu har yanzu ba mu ganki ba. Duk ɗan bura uban da ya goye miki baya a wannan iskancin da kike tata da ke da G-Fresh, na rantse da Allah munafiki ne, ko ɗan waye. Ni na faɗa na ce munafiki ne. Kuma sannan a cikin screen recording ɗin da aka yi na live na ji kina cewa wai ke ba namijin da ya isa ya miki haka, ai macen da bata isa ba ne ake mata. Aikin banza, harara a duhu, ƙaryar banza. Kin manta da aurenki Best Choice ya video call da mace yake zina da ita akan gado. To tun da yayi haka ma, Allah na tuba, dan kin ziga an saki mata aure. Ai ni dama na sani ba za ki bari su zauna ba. Wallahi kin yi asara duniya da lahira. Ke ce annoba, dama na faɗa na ce ke ce annoba, ke ce musiba, ke ce bala'i. Amma da yake yan comment section yan ɗaure maƙarya gindi. To ya sake ta, yake zuba ruwa a ƙasa ki sha. Wannan dodon shan jinin naki da aka ce ki sa fararen kaya, aka ce wai prank ne, ki ƙara mishi kuɗi. Matsiyaciya, ke ce annoba arewa, wallahi al'azimu ke annoba ce. Duk wanda ya ce miki ma ke sai ya dace, Allah shi tsine mishi kowaye. Ke ki gama iskanci ki, wannan zina mai lasisi ne kike yi. Kin bi dabbobin ma da suke auren ki, wallahi su suka fi kowa. Idan wannan ni in ni namiji ce ko kyauta aka bani ke, wallahi ba zan karɓa ba. Sayyadan yan iska. Ubangiji Allah ya tattaro matsala arewa gaba ɗaya wata take damun mu, Allah ya ɗora a kanki. Ke kuma Maryam, Allah ya baki miji na gari, Allah ya baki miji na gari. Kai kuma gaskiya G-Fresh, walil haqqa au ala nafsik, wallahi wallahi alazim sai kayi kuka. Har Saudiya ta biya ta je ta tsine maka a gaban ɗakin Allah, amma wai kuma wai ka koma mata tsinewa, tsinuwa irin ta musiba da bala'i. Duk wanda ya ce maka kana daidai, wallahi ba daidai kake yi ba. Dama da Best Choice ɗin ya sake ki, ai ba idda kika yi ba. Kika je kika zauna da wani customer ne ma hotel, ya gama abin da zai yi da ke ya rabu da ke, sannan kika zo kika yi ƙarya kika ce wai ke kin ɗaura aure. Mun san ƙugin ciki fa mun san na gwaiwa, amma mun sani muke shiru. Kowa mazan ne ba su gane ba. Ke fa kin zama annobara. Kin san annobara he? To ke ce annobara he. Duk wanda ya rabe ki, duk wanda ya rabe ki, subhanallah, sai musiba da bala'i ya same shi. Don haka duk wanda zai jajibo ki sai ya ga ƙalubale da musiba da bala'i da ƙaddara, duk sai ta hau mai. Amma an yi magana a dinga ɗaure miki gindi, to ai yanzu an yi walƙiya an ganki, saura ki haulan ki dinga faɗan ƙarya da zance baki.